Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10, kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake, Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko, muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili. To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce, mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala ne da kowa akan yi, wasu sun
Zauna! Kai, ku yi mana shiru. Daga ganin mu kun san menene abin da muka fito yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuɗi muke buƙata.
Kuɗi muke buƙata na gaya maki.
Akwai kuɗi a cikin mota, akwai jaka da kuɗi a ciki.
Duba ka gani. Ke, Hajiya, ki daina haɗa mu da Allah ki cuce mu. Buɗe.
A'a, ba wannan bace, ɗayar tana ciki.
Duba ka gani. Ke. In za ki sa yarinyar nan ta yi shiru, ki sa ta ta yi shiru. Ba za mu ji tausayin ta wai mu tausaya muku tare ba. Good. Mai da su jaka. Kinga, karɓa mana jaririyan nan.
Haƙuri, ba dai kuɗi kuke so ba, ga wannan ma.
Duka karɓi ki haɗa, har yarinyar duka.
Wani ce.
Allah, idan Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba Allah na mutum ya kirki ce, zan iya ba da rayuwata.
Kai, kai gaggawa.
Ke, kada ki sake shigan min aiki. Idan mun bar shi amfanin me zai yi mana? Ko yana da amfani a wajenki?
Kaga, maza mu motsa, lokaci zai.
Move, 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 move.
Oga, kukan jaririn nan ya ishe ni. Ba ka ganin barazana ce a cikin tafiyar mu? Za mu shiga wani gurin a gane cewa muna tafiya kuma a kama mu.
To a ɗaura bakin sa mana.
Kai, amma baka da hankali. Da kake cewa za ka ɗaura bakin shi, kana nufin cewa za ka kashe shi kenan idan na baka dama?
Oga, ka bani.
Kai! Kada wani daga cikin ku ya sake yin magana akan wannan jaririn. Idan kuma ba haka ba,
To sai ka canja hanya kai da shi ka tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shehu, Shehu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yata? Ina yata? Sun tafi min da ya. A kawo min ɗauke jama'a, a taimake ni. A taimake ni jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah, Shehu ka tashi.
Yi ƙoƙari ki bani. Ya cika. An samu. Ya cika?
Haka ne, amma ina so ki sani idan kana zaune da abokin zama a cikin duhu, kakan samu sassaucin damuwa.
Wannan magana take azanci ne. Kawai ki yi ƙoƙari ki fitar da kanki zuwa haske. Hakan zai sa ki samu hasken zuciya.
Ta ina hasken zai samu bayan ba wata kyakkyawan mu'amala? Kin ga Habiba, yanzu ne idan ba damuwa mu je ki raka ni ajiye ruwana. In ya so ni ma sai na rako ki.
Sam hakan ba zai yiwu ba, saboda za mu ninka tafiyar mu ne kawai. Ki je, in na samu dama zan zo. Bayan na gama yi ma na aikace-aikace, sai mu zo mu ƙarasa sauran bayani.
To shikenan, ba damuwa, mu je. Bawan Allah, waye kai? Kuma me kake buƙata?
Waye kai, bawan Allah? Don Allah, don Annabi, ka zuba mun da mutunci na.
An turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake, Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Assalamu alaikum. Ina?
Na'am.
Ina Zainab take?
Yaya ne? Wani abu ne?
Ina take?
Dan Allah ni ko menene ka gaya min? Gaba ɗaya ka sa ni na firgice, ka shigo afujajen kana neman ta?
Wallahi lafiya kalau, ba wata matsala bace. Kawai wani abu nake so na nuna mata.
Amma dai kai ma shashancin ka yayi ma yawa. To bata dawo ba. Ko ma menene in ya so sai ka nuna min in gani.
Gaskiya kafin kowa ya fara gani, so nake ita za ta fara gani. Ni dai dan jira ta kawai ta zaɓo.
To. Mustapha kenan. Tab. Su suka sani, ni ban san me suke nufi ba.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi.
Yaya na menene?
Sakamakon jaraba ta na karɓa. Duba ki ga.
Masha Allah. Allah ya sa ya kai ni na ɗaya, zan yi kamar na tashi sama saboda murna. Ya kai ne na ɗayan da nake fata?
Wallahi. Ni ne ɗalibin da muna fi kowane ɗalibi ƙoƙari.
Wayyo Allah daɗi. Yaya na taya ka murna. Ni ma ya kamata in haɗa maka wata ƴar ƙaramar walima.
To shikenan. Yanzu kawo jakar mu wuce gida. Ko ina fa ban samu na gaya ba.
Na ga dai so kake ka haɗa ni faɗa da inna. So kake inna ta ce ɗanta ya fi son ƙanwar shi.
To dukanmu da kaina muke.
Daga gare ta muke. Duk ita ta haife mu.
To kin gani? Na haka kawo jakar mu.
Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can nayin ta yayi. Ita duniya ce mai.
Mala Haruna.
Na'am.
Wannan abu na bani mamaki.
Kamar me fa?
Wannan rayuwa tamu a tsoro ce.
Wannan rayuwa sai dai mu ta addu'a kawai. Allah ya mana maganin wannan al'amari.
A'a. Wai yanzu kana da ya kana da rura ta je wata unguwa daga wannan unguwar zuwa wannan unguwar? A'a.
To, matsaloli ne ke faruwa ko?
Matsaloli ba ai sun fi 10 ba su kai ba su lissafu ba.
Subhanallah. To Allah ya rufa asiri.
Maganar wannan faɗan nan da aka ta zama ruwan dare.
Eh, tabɗija. Allah ya kiyaye. Amma ni kam duk mutumin da na samu ga yayi wa ‘yata irin wannan matsala fyaɗe aka same shi da ‘yata, to fa ba zan ɗaga mai ƙafa ba.
To dakata.
To.
Kiyaye kanka, kai dai kai addu'a ka ce Allah ya sauke.
Eh to Allah ya sauke mana, amma zan ɗaga kana zan saurara masa kuwa?
To mu dai addu'a za mu ringa yi, wannan abu da Allah ya kawo Ubangiji Allah ya kwantar da shi, Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah kuma ya kiyaye mu ya kiyaye zuri'an mu.
To amin, Allah ya kiyaye.
Amma fa da ba zai fidda kai ba.
Eh gaskiya ne kuma.
Baban su Amina.
Amin amin na.
Haka zan je na su Amina.
To lafiya, me ya faru?
Haka ta ce in kira ka.
In zo?
Eh.
To. Ga malam zan bari shiga gidan.
Madalla madalla.
Eh an kira ni. Yawwa to malam sai na fito. Yawwa.
Kai. Subhanallah. Mai unguwa, yanzu wannan matsala da aka magance ta shekara 15 a ce ta sake da mana cikin garin nan.
An kai daɗe. Ai ni ina gafa anya ba za a bincika gidansa ba kuwa? Ina tamfa ya dawo kila ko da dare ana ɓoye shi ba.
Kana ganin hakan zai yiwu?
A ranka ya daɗe. Ni ina da yaƙinin yin wannan domin in ba shi ba ba mai aikata mana irin wannan abun a cikin garin nan.
Ai kuwa idan shi ne, to wallahi sai na ci mutuncinsa da iyalansa. Ba zan taɓa ɗaga musu ƙafa ba. A'a. Yarinya, ki daina kuka. Duk wanda ya miki wannan cin zarafin za mu binciko shi, kuma za mu hukunta shi kowane ne.
Gaskiya.
Ki yi haƙuri. Yarinya, shin za ki iya gane wani abu daga gare shi, shi wanda ya miki wannan cin zarafi ko wata alama haka?
Amina, magana fa ake miki kuma kin yi shiru, me yake damun ki? Tunanin me yake yi ne?
Ba komai babu.
To ki bashi amsar mana.
Amina, kin ji tambayar da na yi miki?
A'a ban ji ba.
A'a, tunanin me kike haka?
Ba komai.
Shin wanda ya miki wannan abin akwai wata shaida da kika gani daga gare shi ko wata alama da za ki iya faɗa mana?
Tambayar ki fa ake Amina, kin yi shiru.
Kina so ki ce min babu wani abu da kika fahimta na dangane da shi lokacin faruwar wannan abun?
Kai na gaya muku fuskar shi gaba ɗaya a rufe take.
Malam Haruna.
Ranka ya daɗe.
Ku je gida.
To ranka ya daɗe.
Zan turo likita ya zo duba ta.
To,
Eh in Allah yadda. Eh ku je gida.
Allah ya taimake.
Sannu nana, sannu kin ji?
Allah ya ja zamani.
Allah sauwaƙe.
Ka ce baiwar Allah sannu. Sannu kin ji?
Godiya nake yi.
Eh taka a hankali. Taka a hankali sannu.
Allah sauwaƙe.
Ha. Ikon Allah. Abin ba daɗi. Yaron malam.
Allah ya baka yawan rai.
Da kai da Inuwa. Ku tashi ku je gidan Malam Sule. Ku bincika mun ko ya dawo yana gari. Amma ku shiga bagatatan.
To.
Zuwan bazata.
To.
Ku tashi ku je. Dan kar a ji zuwan shi a ɓoye shi.
Allah ya tona asiri ranka da.
A'a, na ce ka tashi ku je.
Amin.
Tashi ku je ku ai sauri a je a
Allah ya taimake ka, likitan da za a tura can gidan fa.
Zan tura.
Wanda iya ɗinki haka.
Eh, zan tura.
Allah ya taimake ka.
Allah Mai unguwa.
tona asiri. Amin.
Ranka ya daɗe.
Allah shiryar da su.
Baka tunanin yin haka ba zai sa mutane su ɗauka da wata manufa aka yi wannan abun ba?
To amma mai unguwa?
Ranka ya daɗe.
Kai me ka fahimta da yarinyar nan shirin da ta yi lokacin da na tambaye ta?
Allah taimake ka. Gaskiya da alama ta yi shiru kamar za ta ce wani abu, amma ta kasa yin magana.
To, da na ɗauka ko ƙishirwa ce take ji, amma ni ma kuma sai na fahimci hakan kamar akwai abin da za ta faɗa.
Allah taimake ka. Jikinta ya ba da alamar akwai wata magana, amma ta kasa yin magana. Ranka ya daɗe.
Mai unguwa.
Wallahi tun da na zo baƙin ciki ya turnike ni. Duk mai irin wannan halin a garin nan naka da anguwan nan tawa, Allah tona musu asiri ya walakanta su, su yi ɗaya ɗaya idanun jama'a.
Mai unguwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya hana irin wannan mummunar addu'a ga ɗan uwanka.
Alaihi wasallama.
Mu dai addu'a Allah shiryar da su.
To, ai ka ce annabi, ba za mu je akan magana annabi mun sadakata.
Yawwa, Allah shiryar da su. Allah shiryar da su.
To, ranka ya daɗe.
Malam Haruna, yanzu ina Aminar?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun je gurin mai gari, mai gari ya ce mu dawo gida. Zai turo likita har gida ya zo a duba yarinyar nan a ga me ya same ta.
Likita kuma?
Eh.
Ka gani irin abin da nake gaya ma Malam Haruna.
Bari dai.
Yanzu magana da nake gaya ma, ai irin wannan zamani in ya zo ba maganinsa sai addu'a.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Shi ne yasa
Addu'a ita ce maganin duk wata masifa.
Ba wani alfahari da mutum zai ko shi wane ne ko ya wuce wane.
Allah ka shirya mana zuri'a.
Allah Ubangiji ya kare mu ya kare zuri'a.
Amin dan alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Kare mu ya kare zuri'a.
Amin amin, nagode.
Kare mu eh.
Nagode.
A'a.
Madalla.
A duniyar nan bai kamata a ce mutum dan yana aikata ba daidai ba. Ka gane? Kai kuma in maybe ya zo yana gaya ma sirrinsa ne, kuma ya zamto in ya gaya ma ka riƙa tona mai asiri.
A gaskiya wannan ba daɗi wallahi.
Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lokacin da aka gaya ma magana ka je ka ɗaga ta, to tabbas wata ran taka da ka faɗa ita za a ɗaga.
Haka yau zancen yake, ai shine yake cewa akwai wani hadisi wanda yake cewa kama tudini tidana.
Gaskiya ne wannan haka.
Shi yasa ake so kawai ka ɗauki wannan hadisin ko wannan ko wani hadisin da yake cewa falyakul khairan aw liyasmut.
Gaskiya ne wannan.
Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Amma wannan ya muɗi ɗin da ake gaba ɗaya bai ba.
To ai kaman wannan magana da ake ta yama ɗinta a gari. Magana wannan fyaɗen.
Na'am.
Saboda maganar ce kullum ƙara abin ƙara hauhawa yake.
Ji ne an ce amma magana har ta je gun mai gari.
Tabbas ɗazu ina gani, ina zaune a bakin layi ɗazu na gani an zo ana magana fyaɗen a gaban mai gari ana shari'a.
To ai ina ganin bai dace ba saboda kamar tona yarinya asiri ake.
Haka ne gaskiya.
Saboda watakila tana da manemin aure da zai neme ta, idan ya ji wannan zancen zai iya fasa gaskiya.
Gaskiya ne, to amma kuma har yanzu an kasa gano bakin zaren.
To sai ma ai addu'a Allah ya tona musu asiri wanda suka aikata wannan abu. Allah ya tona musu asiri.
Gaskiya dai fata a tona musu asiri tunda kullum dai abun yaƙi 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 baya mai ake cewa sai gaba yake yi.
Allah ya rufe asiri.
Amin ya rabbi. To za ka sai mu ƙarasa.
Sai mu ƙarasa.
Allah sa dai wurin ɗiban ruwan nan ba layi. Kina zan faɗa sauri kina wuce.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala.
A garin nono. Ba sai komai lafiya lau.
Ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
Mun zo kawai ba. Dama kima kin san ya ga Amira. Mun ƙarasa. Molan ma ba layi. Bara in tambaya.
To ya kika ji tsarin na?
Sam wannan tsarin naka bai yi ba.
Ke ni fa wannan tafiyar da zan yi ne saboda ke, ba zan yi ta ne don kaina ba.
In dai dan saboda ni ne, to kawai ka bar shi. Ni a gurina zaman yayana a kusa da ni ya fi mun komai.
Haka kika ce?
Eh, haka na ce.
A'a. Wai ke me yasa kike yin haka? Kina ta hana shi, kina cewa ba zai je ba? Me zai miki in ya zauna a nan ɗin? Ya za ba zai tafi birni neman kuɗi ba?
Gaskiya ne ina. Kuma gaskiya ina da burin idan ta kammala karatunta na wannan gaba da sakandare ɗin. Kin san shiga makarantar gaba da sakandare, wato jami'a, baya yiwuwa sai da kuɗi.
To in dai haka ne, sai dai mu tafi tare, duk sana'ar da za ka yi in dinga taya ka.
A'a. Ku tafi tare kaman yaya? Hmm? Wannan wace irin baguwar yarinya ce wai ke? Ya kai ki ina ya tafi da ke? Sai ka ce matarsa zai tafi neman kuɗi da ke?
Ina, ki banni da ita. Zan wayar mata da kai, amma ta haka ba za ta taɓa fahimtar ki ba.
Ai shi kenan.
Ƙanwata, ni ne ya zama wajibi da na ɗauki dukkan wata ɗawainiya taku. Saboda ba mu da wani mataimaki in ba Allah ba. Ina so ki sani akwai hidindimu waɗanda nan gaba za su iya zuwa. Kuma idan babu kuɗi babu yanda za a yi su iya yiwa. Kin san akwai abubuwan da gabatar da su dole sai da kuɗi. Don haka ki yi haƙuri na je birnin na rinƙa sana'a. Kuma idan na je ma fa ba daɗewa da rinƙa yi ba. Zan dinga dawowa a kan lokaci. Muna haɗuwa da ke.
Idan ka ce ka dage sai ka tafi, to dole mu tafi tare. In kuma ba haka ba, a haƙura da tafiyar kawai. In kuma ka ce a'a, ka sani daga yau kai ba yayana ba ne.
Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can.
Allah ya shirya ki yarinyar nan. Ka ji sokanci. Kai ne kake lallaba ta. Idan ba haka ba, to bari in ji daga yau kan ƙara jin magana ba za ka tafi ba. Ka kama hanya kai tafiyarka. In ta ga za ta iya haƙuri, ta yi haƙuri.
A'a inna. Idan ba ta so kawai zan haƙura in nemi wani aikin ƙarfin a nan. Na dinga yi saboda ba na so ta rinƙa shiga damuwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. La haula wala quwwata illa billah. Ah!
Kai salati.
Malam, nan fa gidanmu ne. Ya haka kawai kai tsaye da ku shigo mutane gida?
Kai yaro, ka mai da hankalinka jikinka. Wannan umarni mai gari ne, haka umarni mai gari ya umarce mu gari.
Haka yake wannan. Kaga Inuwa, zo mu tafi. Ya haƙuri. Zo mu je. Zo. Ya haƙuri. Zo, zo, ka zo mu je. Zo.
Ina wai menene yake faruwa?
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000.
Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake, Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Malam, nan fa gidanmu ne. Ya haka kawai kai tsaye da ku shigo mutane gida?
Kai yaro, ka mai da hankalinka jikinka. Wannan umarni mai gari ne, haka umarni mai gari ya umarce mu da mu.
Haka yake wannan. Kaga Inuwa, zo mu tafi. Ya haƙuri. Zo mu je. Zo. Ya haƙuri. Zo, ka zo mu tafi.
Ina wai menene yake faruwa?
Kamar ya menene yake faruwa? Ni da kai fa duk muna cikin gidan nan fa yanzu. Kana ganin su suka faɗo mutane cikin gida. Waye san musu wa'annan?
To in dai haka ne, bari in je fadan in ji menene yake faruwa.
Kan shashasha mahaukaci. Wa'anda suka fi kama ba su aikata komai ba. In dai waɗannan ne, ka bar su kawai da halinsu. Allah ne kaɗai zai iya mana da su. Kuma mugun abinsu da mugun halin sai dai ya koma kansu.
Me yasa zaka dakatar da mu?
Inuwa, abin da muka yi bai kamata ba. Abin da muka yi keta haddi ne. Wallahi na fahimci Malam Sula ba shi da hannu akan wannan abu.
Me yasa zaka faɗa mana haka?
Inuwa, gaskiya gaskiya ce. Kuma ko an binne ta, wallahi wata ran sai ta bayyana kanta. In banda abinka, mutumin da ya tafi wajen shekara 10, amma wai har a ce yana zuwa yana dawowa, yana zuwa kai, in banda abin kai yaushe rabon da ka gan shi ma? Ai duk wuyar da yake, inda ina shigowa ya shiga a sace ya fita a sace, wallahi sai an gan shi a wannan ƙauyen dai.
Kuma fa haka ne. Gaskiya ya faɗa.
Habiba, lafiya ke waige waige? Ke dai bari kawai. Kawai in na zo nan ne sai in ji hankalina ya kasa kwanciya, hankalina gaba ɗaya ya tashi. Ni sauri sauri.
Allah lafiya saraki.
An manta.
Ƙara lafiya saraki. Ƙara lafiya saraki.
Wannan Malam Audu haka ta lalace. Duk baya son ya gyara. Ya kamata zai je kan mai gari ƙorafi. Amma zan je in roƙi alfarma wajen ɗan mai gari tun da dai abokina ne shi. To, ga mashi nan amma ina jin kunya. Allah ya taimake ka.
Barka dai.
Barka da rana.
Barka dai.
Allah ya riga hore mana filaye fa a garin nan.
Wallahi Allah ya riga ya hore mana filaye, sai dai manyan mu ne suke mana abin da da su ba.
Kai kuma ba abin da ka iya ya munafunci. Kai kuma ba abin da ka iya ya.
Wallahi.
La taraki.
Ga nan mu dan gaishe da shi. Ai filaye a garin nan da yawa sun yi.
Taraki ana yi ma magana.
Allah ya taimaki Yarima, Allah ƙara Yarima lafiya, Allah ja zamani.
Barka dai.
Gaskiya ranka ya daɗe, kana da kima da kuma kwarjini a cikin wannan garin. Kuma na san hakan ya samo asali ne daga mahaifinka mai gari.
Kai ma abin da ka sani ne. Duk girman garin nan babu mutum mai martaba da kima sama da mahaifina. To ta yaya ni ma ba zan zama ɗaya tilo ba?
Kuma gashi ka zama Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe. Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe.
Lafiya lau.
Ranka ya daɗe, ta yi ne?
Babu laifi. A ina take?
A nan ƙasa take ranka ya daɗe. Babanta wani dattijo ne kuma yana da ƙarancin wadata. Ai a gidansu abin alfahari ne a ce kai ne kake neman ta.
Tanimu.
Ranka ya daɗe.
Kana ganin za ta bani haɗin kai? Dan ka san fa ba na so mahaifina ya gane muna irin wannan harƙallar.
Ranka ya daɗe. Waɗanda suka fita gata ma suka baka haɗin kai, ballantana kuma ita. Allah ƙara lafiya.
Haka ne Tanimu.
Allah ƙara lafiya.
To a ƙwanƙwasa ka ji.
An gama ranka ya daɗe. Ƙara lafiya.
Wai ina Nana?
Nana tana nan.
Amma na ji an ce ba ta lafiya.
Anya, gaskiya ban sani ba. Amma an jima zan je in duba ta sai in tabbatar da abin da kike faɗa. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
To shikenan.
Amma ke me yasa baki gaya ma babanku ba?
Wai in ce mai gari ne? Gaskiya ba zan iya ba. To ma idan na faɗa musu, mecece hujjata?
Zoben da kika gani a hannunsa shine hujja mana.
A'a Habiba, wani da ban faɗa ba. Idan halinsa ne na san nan gaba Allah zai tona mai asiri.
Amma ni ina da yaƙinin mai gari shi yake ma 'yan matan garin nan fyaɗe.
Ki Habiba, ki rufa mana asiri.
To ai ke nake gaya ma ba wani ba ko?
Ni fa yanzu abin da yake damuna shine idan mutanen gari suka san abin da ya faru da ni, Habiba a ganin ki wa ke ganin zai da ya aure ni?
Sam, kada wannan abin ya ɗaga miki hankali. Yadda ba a san ranki abin nan ya faru ba, a cikin salama Ubangiji zai wanke miki shi.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce, mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can nayin ta yayi. Ita duniya ce mai sa kowa hawa.
Me yasa kike bata lokaci ne a koda yaushe bayan kin san kuma makarantar ku akwai nisa?
Ni dama ban yi niyyar zuwa ba sam, inna ce ta takura ma.
Kina nufin abin da ya faru tun jiya har yanzu bai fita da karenki ba kenan? Bayan kuma na miki alƙawarin cewa na fasa wannan tafiya.
Ni gani nake ai kawai ka faɗa ne don in saki raina.
Wallahi da gaske nake, na fasa tunda har ba kya buƙata.
To ka yi min alƙawari ba za ka taɓa tafiya ka bar ni ba a kowane lokaci.
Insha Allah, na ɗau alƙawari.
Kuma ka min alƙawari ba za ka ƙara ɓata min rai ba.
Shi ma na yi, insha Allah. Yanzu ki samu ki yi ƙoƙari ki je bakin hanya. Ki samu mai abin hawa ya kai ki makaranta tun da
Ni gaskiya sai dai ka kai ni a mashin ɗinka.
Me yasa ko da yaushe ke baki rabuwa da wasa?
Yanzu fa kai alƙawari ba za ka ƙara ɓata min rai ba. Gaskiya ni in baka kai ni a mashin ɗinka ba raina zai ɓaci.
To Allah ya baki haƙuri. Mu je. Mu je ko? Mu je mana.
Maganar gaskiya, in dai aka ce wannan ɗa ne ko ɗiya ce, to babu abin da tafi kusanci da shi illa mahaifiya idan har tana raye. Amma ni kuma yayana ya fi kusanci da ni.
Haka kika ce? To shikenan, idan mun koma zan samu inna sai na sanar da ita ga abin da kika faɗa.
Ita ma ta sani, yanzu ma da zan fito sai da na gaya mata gaskiya yayana ya fi ji da ni.
Duk wata soyayya ba ta kai ga mahaifiya ba. Innanmu tana son mu fiye da yadda muke son junanmu ni da ke. Kawai dai tana ɗan ratsewa ne kar ta nuna mana gata saboda samun tarbiyya mai kyau.
To amma kuma ita ai tana yi min faɗa. Kuma idan na yi laifi tana fita daga harkata. Kai kuma baka taɓa yi min haka ba ko sau ɗaya.
To ba dole ba, ke fa kaɗai ce ƙanwata. Ba ni da wata ƙanwa in ba ke ba. Kuma ko da a ce ma ina da wasu ƙanni ko yayi, babu wanda zan so sama da ke.
To me yasa haka?
Saboda kyakkyawar mu'amala shine ya sa haka.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
A haka za a yi ta abubuwa suna canjawa, mu ma muna canjawa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya.
Amin amin. Allah ya ƙara mana arzikin wannan ƙasa tamu.
Amin dan alfarma Annabi Muhammadu.
Allah ya ƙara buɗe.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Tanimu.
Ranka daɗe.
Wace ce waccan?
Ai sunanta Zainab, ranka daɗe.
To shi kuma wanda ya gota a bayan babur ɗin waye shi?
Yayanta ne, sunansa Mustapha. Da wani abu ne, ranka daɗe?
Tanimu.
Ta ƙara lafiya.
Ka ƙyale maganan waccar yarinyar. Wannan nake so yanzu.
An gama, ranka ya daɗe. Ai duk abin da yake cikin garin nan dama can naku ne. Dan ka ga sabon abu ka ce a ƙyale tsoho, to shi ɗin sabon dole a baku shi. Allah ƙara lafiya.
Amin.
Allah ƙara lafiya, ranka ya daɗe.
Muna godiya, Tanimu.
Allah ƙara lafiya, ranka ya daɗe.
Muna godiya, Tanimu.
Ai da kai da ita yanda ka san an tsaga kara. Cip, dama kun dace, ranka ya daɗe. Kawai jiran wucewar ta dama ake, ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya.
Muna godiya, Tanimu.
Allah ƙara lafiya, ranka ya daɗe.
Mu koma ciki.
Allah ƙara lafiya, ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya, ranka ya daɗe.
Lafiya kuwa kake?
Inna?
Na'am.
Magana kike?
Magana nake. Me ke faruwa, gaya mun?
Inna. Da alama fa ɗanki ya faɗa wata sabuwar duniya fa.
Ai na ga halama. A ina wannan duniyan take da ta yi awon gaba da zuciyan ɗan mai gari?
Ai an ce ƴar gidan Malam Sule mai kaba ce.
Ka ce mene?
Malam Sule mai kaba.
Malam Sule mai kaba wannan?
Eh.
Diyarsa ce?
Diyarsa ce. Akwai matsala ce, inna?
Babba kuwa. Amma zan gaya maka, ka cire wannan abin daga zuciyanka tun wuri, kar ka yadda mahaifinka ya sani.
Inna, to ai da kin taimaka kin gaya mun. Idan matsalar ƙarama ce sai na yi ƙoƙari na magance ta.
Ba za ka taɓa iya magance ta ba, domin ni ma da na haife ka ban iya magance ta ba, ballantana kai. Kuma na gaya maka, ka cire wannan zancen tun wuri, kar ka kuskura ka bari mahaifinka ya ji wannan zancen.
Ya Allah. Ha, Surajo?
Na'am.
Kai da innarka.
Barka da fitowa.
Barka da fitowa.
Yawwa, sannu Rabi. Kuna ɗan tattaunawa ne?
Muna tattaunawa ne al'amarin yau da kullum. Bai kamata kaman wannan yaro ba shi da madafa ba sai yawo a gari.
A'a, to me kike so ya yi? Ya riga ya gama makaranta, aiki kawai yake jira. Ni kuma a yanzu ba na son yi nisa da ni. Sirajo, kana son in yi maka mai unguwar 'yan lalle?
A'a, yallaɓai.
Kana son mai unguwar 'yan doya?
A'a, yallaɓai.
To kana so na yi maka wakilin mai gari?
A'a, yallaɓai.
Kin gani? Ba shi ne a gabansa ba. Abin da yake gabansa kujera ta mai gari. Sirajo, wannan mai garin da kake gani, kaga wannan mai garin ba wasu shekaru gare ni masu yawa ba.
Na'am.
Kuma ina tabbatar maka da cewa auren wuri na yi, shi yasa har na haifi yaro kamar kai. Saboda haka akwai sauran lokaci. Ban ce ba za ka zama mai gari ba, amma akwai sauran lokaci, sai a jira sai ta Allah ta kasance. Ni zan fita.
Allah ya tsare.
Sai na dawo. Ai ba zai ansa ba, saboda ƙawazocinmu ni da shi iri ɗaya ne. Ni ma haka ne da mahaifina kafin in hau wannan kujerar. Sai na dawo.
Yanzu kai Sirajo, duk waɗannan muƙaman da mahaifinka ya dinga lissafawa, ka ce ba ka son ko ɗaya daga ciki, to yanzu me kake so?
Inna, maganar gaskiya ne, duk mukamin da aka lissafa ba na so. Ni hatta kujerar mai garin ma, wallahi da a bani kujerar mai garin gara an bani wannan yarinya.
Sirajo, wato duk magana da nake gaya maka baka saurare ni ba?
Wallahi Sirajo, da yau mahaifinka ya fito ya ji wannan kalmar da kake faɗa, da kashinka ya bushe.
Inna, wai dan girman Allah wani abu ne wanda ya tsamari haka kike furta irin wannan kalama a kansa? Dan girman Allah ki sanar da ni matsalar da ta faru tsakanin gidan nan da gidansu.
Sirajo, ban sani ba, kuma ba za ka ji daga bakina ba don ni ma ban sani ba. Amma ina ƙara ja maka kunni Sirajo. Ka kama mutuncinka fa, ka rufe bakinka, kar ka yadda mahaifinka ya ji wa'annan kalmomin da kake faɗa daga bakinka. Ni dai ba ruwana.
Wallahi akwai matsala.
Ho, kai ya shafa.
Matuƙar ba a mun abin da nake so ba a cikin gidan nan, kowa ma hankalinsa ba zai kwanta ba wallahi.
Sirajo, kana son yi maka mai unguwar 'yan lalle? Kana son mai unguwar 'yan doya? To kana so na yi maka wakilin mai gari? Ba shi ne a gabansa ba. Abin da yake gabansa kujera ta mai gari. Sirajo, wannan mai garin da kake gani, kaga wannan mai garin ba wasu shekaru gare masu yawa ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa auren wuri na yi shi yasa na haifi yaro kamar kai.
Ni hatta kujerar mai garin ma wallahi da a bani kujerar mai garin gara an bani wannan yarinya.
Sirajo, wato duk maganar da nake gaya maka baka saurare ni ba. Wallahi Sirajo, da yau mahaifinka ya fito ya ji wannan kalmar da kake faɗa, da kashinka ya bushe. Saboda Allah, ka haifi ɗa ba za ka haifi halinsa ba, ka ce ma ɗa ga abin da zai yi, ya ce shi sam ga wanda yake so. Ka ce komai kai sai ka ji, komai sai an gaya maka ka ji, komai sai an sanar da kai. Sirajo, oho, yaro baya jin magana, ana ga ƙura yana ga yaƙi, saboda mahaifinka duk ya shagwaggwaba ka, ai shi kenan. A ce yaro ya bari ya ce ba zai bari ba. Sirajo, Sirajo, shi kenan. Ya rage naka. Ai shi kenan.
Ke, Saratu.
Na?
Zo mana.
Ban san ka ba.
Na ce ki zo sai kin sani.
Ba zan zo ba.
Ki zo mana. Kin san abin da zan gaya miki?
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Ƙwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin Top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta Top Users.
Ku daina saye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake, Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Emotional kuma ya can kuma komai. Emotionally ba. Ka san wani lokacin mutum shi ke kare kanshi. Sai ne shi baya magana.
Rolling, silent na Allah. Rolling.
Action.
Sai. Ni wannan.
Kuma gawa ce wannan.
Wannan.
Allah bai kamar gawa ce ba.
Malam, in ba gawa bace to menene wannan a nan gurin? Kaga kai. Buɗe mana wannan abin da wanda ne.
Ku kalli juna. Ya. Action!
Kai me wannan? Kamar ya kayan wanki.
Allah bai kamar gawa ce a ciki.
Malam, in ba gawa bace menene wannan to a nan gurin? Kaga. Buɗe mun gami a ciki.
Ba mu nan kanku.
Ɗauki da wayar ki suri.
Yanzu wannan ya sa a dinga maganganu.
Yawwa, ɗauki.
A ai yanzu na Ni da yanda da ne ba na tsoron to wallahi.
A ga. Kin ɗauka tashi.
Tashi muri.
Ni ne. Ni ne nan.
Yana kwanta.
To ga wanda za a nade, ga ta nan wanda za a nade. Kar ku ce mana mata muna ɗaukan mata. Ga ta nan za a nade ta yanzu. To ai shine.
Ki tsaya kake ka tafi.
Yonin addu'a ga ta nan mata za a ɗauka. Namiji ne aka ɗauko za ba ni.
Eh, ki
Namiji ne aka ɗauko a kan kafaɗa. Za a sauke shi, za a buɗe, za a gama mace.
Gaskiya mace gaskiya.
Za a canja mana lissafi.
Musulmin fim ne.
Juyo ga shi ne kin gashi.
Musulmi ne wannan fim.
Mai au, na ɗauka ya bar sauran au.
Ko da kin tashi sai da wayan nan. Turo mana bi.
Sai ruwa ki ai ta haɗa baran.
Yawa ya.
Wata nawa nawa ki haɗa? To, ni kwanci Allah kiyaye yarinyar nan. Amma sa ba ta.
Wai ya sa ban kira ka ba? Da idan ba na manta.
Mike, mike, mike za a yi wa
Wallahi duk tura. Amma kamar ta kalli nan ko?
Kalli sama. Kalli sama. Shi ne ya ce ga nan.
Za da miliyan 2.
Aya da wallahi ya turo a kan nan.
Nan ka numfashin ki.
Kuma gurin.
Allah.
Ya haka ne da take.
Eh, ma ka ɗauka kai ma ba. Wannan ne naka.
Shi ya kamata shi kamar sama ya kallo.
Mu je. Mu je. Je buɗe. Aiki muke kai. Yani.
Sai take fa.
Kaga.
Action.
Buɗe mana wannan abun da buɗe shi.
Gashin baki ne ita ne ko
Me irin sa baki?
Dan rufe idan, dan rufe, dan rufe.
A ta buɗe fuska, dan buɗe fuska.
Ka ɗauki bala ne ba ta shi to nan kai.
Ta sheƙe.
Yanzu yana ɗagowa.
Kuma fa suna wani da ba su da ke aikin da muke yi.
Wallahi ni ba ni kyau. Ni sikirin ma wani ne ba. A hannun waya ma yake.
Rolling. Rolling. Dan Allah.
Silent. Silent.
Action.
Kace kayan wanki ne. Kace kayan wanki ne.
Akwai kuma ka.
Silent. An kule ka dawo ta nan.
Haka. Ba ɗauki Zubaida ba.
Yan ma police ka dawo ta nan.
A YouTube ɗinka da ka je ka sa? Uncle.
Alamin, ka yi abin da kai saboda sama island ɗinta.
Wani ya mata ina wani ya mata level.
Tsaya a nan.
A ta ita su kuma.
A lokacin da ne ɗauki ta. Ranar mun je wurin har ƙarfe wajen 2 na Ni da
Saurayi na ne. Baby sin muke yi a kusa sai ya ce wallahi sai ba shi wayata. Wanda kiyaye shi.
Sai yi waƙoƙin yabo da yawa.
Ka gaba da haɗa mun kuɗi na guda.
Ni da Alhaji. Ni da Alhaji ma.
Kana ji nake magana ka bari haɗa mun kuɗi na guda.
Ka kiyaye.
Ka zama na abu? Wallahi jiya da aka cire abun hancin nan.
Ya san na ga.
Shi yasa da aka cire sai ta ce za ta bani ajiya, na ce a'a ta ba wani saboda ni kan 20,000 ya zama 30,000.
To ki zo nan. To nan.
Zame kin ake.
Iya nan ka.
Za ku ba da an bata ne.
An zo ki
Kalle shi. Baba.
Yayi.
Baba. Baba. Baba.
Normal.
Wannan idan an fara.
Duniya ma ta shaida haka. Zuciyata ta tumbatsa da soyayyata domin hatta tsuntsayen da ke cikin gidan nan ma sun shaida haka.
Idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata, to dan Allah ka bari. Idan da gaske zuciyarka ta amince da soyayyarta, dan Allah ka bari mu ci gaba da kafa soyayya. Sorry, zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata. Dan Allah ka bari mu shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi. Ka amince duniya ta ci gaba da kallon mu a matsayin masoya da suka kere sa'a. Ka amince duniya ta ci gaba da kallon mu a matsayin masoya da suka kere sa'a.
Dan Allah ka bari na ba.
Cin amanar matarka?
Eh, ke yasa ke ga tun farko na so ki bar gidan nan.
Ok, na amince zan tafi kamar yadda ka buƙata.
To, shige ki tafi. Tafi dan Allah.
Zauna mu magana.
Ce magana za mu yi.
Tafi kin zauna kan kujera ba dan Allah.
Kashe ka.
Zauna mu magana.
Babban jirgi.
An samu.
Zauna mu magana. Allah ya annabi gaban goron nan.
Ta ce annabi. Ta ce annabi. Ai ta ce annabi.
Ai ka ga wallahi sai ya
Kai wannan namiji ya bai. Kai wannan haka ba.
Wallahi sai ya bai. Ai ta gama. Ai kin gama da su.
Ya. Ai kin ci goro wallahi.
Kai auta ka cika zirga-zirga fa.
Wallahi shi ma za mu yi. Eh? Shi ne ɗaya ƙanin na ma biyu shi ne ɗaya ƙanin.
Na kabara, a nan ɗan ɗauke mana kayan light ɗin nan daga gurin.
Suna ciki?
Babban jirgi.
Bilu ba kori.
Babban jirgi.
Tafi dan Allah.
Zauna mu yi magana.
Maganar da zafi.
Kai dai ka zauna. Idan kana so na tafi, sai ka yi breakfast sai na tafi.
Cut and freeze. Allah ya.
Idan ka yi breakfast sai na tafi.
Ba na jin yunwa.
Ba ka so na tafi kenan. Okay.
Kina juya.
Eh, na tuna. Tun jiya fa baka ci komai a cikin gidan nan ba. Ya za a yi ce min baka jin yunwa mai gida?
Ba na ji ne shi yasa da ina ji a idana ci.
Ba ka so na tafi kenan.
Dan Allah ki tashi ki tafi.
Ai na gaya maka sharaɗin.
Ko. Inda eh mana haka ake yi. Wani abun ya fara kama ka. Yasa a'a abun ya fara dan kama ka kaɗan. Ka san abun ba Guba ya ba a tuwansa take zuwa.
Kafin yayi ƙarfi.
Action. Rike zai.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Cut.
Gaskiya ban ji daɗi ba za ki ba abokina guba wallahi.
A wannan ya faru.
Kirin da rawa ne. Wando. A to ai ba matsala ne.
Ba dai na san ƙarami.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
An gace nan gurin ko duk da nan. Duk da nan an gace.
Mugunta Ni da na ci a sa na abu.
ke za sa.
An kallo tabbatar an sa na.
Taso taso. To shikenan. A Yanzu ku sai da yana ina abu an kawo shi ai.
An kawo abu.
A ba shi abu.
Me wannan ɗin?
Kafa ki haɗe.
Action!
Shiga ɗauki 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 a haka.
Kin ga abin yanda yake ko?
To ai na yi abin da
To mu je?
Rolling.
Rolling.
Ci gaba da reaction ɗin ka sai.
Ai ya riga ya tafi.
Ya ware.
Ina ya tafi?
Eh, ai shi zai riga fito da abu.
To wannan menene abu?
Zo gari ka so.
Wani ne ne aiki? Sha ake yi amma?
Eh mana.
To shi ne kuka ce a
Bashi ruwa, bashi ruwa.
To ya ruwa na na ko mu ruwa.
Mata ma suna mugun amfani da shi. Mata suna Hmm?
Yau wani sun din ne.
Maganin me?
Mu je ne.
A wajen mata?
In kana ji a kurkuren batu.
Kana ji? Yana tambayar ka, Rabi'u na tambayar ka maganin me?
A 11 A kurkura.
Uncle. Kileba.
A kurkura ne.
Kileba.
Wannan ina za ka yi mai?
Ga jaruma ta ji wahala ta kwanta.
A wannan kuma a wani asibiti ne?
Gaskiya san ɗan iska
Wani asibiti ne?
A'a.
Amma ka kasa tana kwance mata zare.
Wannan iskanci a'a.
Fati ta so Fati.
Kaga wallahi da na sani ba, da na san lokacin da tunda ai ba mu da nisa.
Baba Isa.
Me yasa ka faɗa haka? Ɗauka to, samu ki ɗauka. Ya ka barka ji ma gaskiya. Ka kira ta da samu kenan.
Fati turon mai.
Ba da ka ya ga gani shugaban yan jagaliya.
Robi.
Na?
Dan Allah ku
Ana rena mun hankali a gurin nan.
Kai. Rufa'i mugun wagili ne kai wallahi.
Wani sa kuke
To ba ne hankali ba. Wancan ya ce mutum wani na gani ya karɓa. Kai ko ka ga kana magana.
Wai ya sai ta dinga zuwa wai ina.
Kowane mutum da irin ƙaddararsa. Mu ma namu ƙaddara ce ta zo mana a haka. San ban yadda ba.
Dora a haka ki juya. Wannan ba kaddara ba ce, mu muka sanya kanmu a ciki.
Wannan ba kaddara ba ce, mu muka sanya kanmu a ciki.
Ki juya ka kalle su. Juya ma a ina zan haɗu da 'yan uwan Salamatu.
Ku gaya min, a ina zan haɗu da ɗan uwan Salamatu?
Me yasa kike son haɗuwa da 'yan uwan Salamatu?
Kawai ku gaya min.
Kawai ku gaya min.
Zan kai ki haɗu da su duka.
Zan kai ki haɗu da su.
To wuce. Je ki kawai. Je ki ɗauki
Ki wuce ki tafi ɗaukar jakai.
In kika je kika ɗauki jakar ki, sai ki juyo ki kalle su. Ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan. Na bar muku.
Ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan. Na bar muku.
Za ki ƙara sai guda na bar muku. Amma dai kamar yadda kika yi alƙawari ta kalli fatar. Amma dai kamar yadda kika yi alƙawari na so ki kai ni na haɗu da ƴan uwan Salamatu.
Amma kamar yadda kika yi alƙawari, ina so ki kai ni in haɗu da ƴan uwan Salamatu.
Juya ki bi wacce doguwar hanya. Very good.
Ko uwar me za ta yi wa 'yan uwan Salamatu zo nan ki mana Islamiyya.
Very good.
Aisha mana ta yi kyau.
A ta yi ta fi kuma.
A lokacin da ne ɗauki ta ranar mun je wurin har ƙarfe wajen 2 na Ni da
Saurayi na ne. Baby sin muke yi a kusa sai ya ce wallahi sai ba shi wayata. Wai ka kiyaye shi.
Sai yi waƙoƙin yabo da yawa.
Ka gaba da haɗa mun kuɗi na guda.
Ni da Alhaji. Ni da Alhaji ma.
Kana jiri nake magana ka bari haɗa mun kuɗi na guda.
Ka kiyaye.
Ka zo wani abu? Wallahi jiya da aka cire abun hancin nan.
Ya san na
Shi yasa da aka cire sai ta ce za ta bani ajiya, na ce a'a ta ba wani saboda ni kan 20,000 ya zama 30,000.
To ki zo nan. To nan.
Fara yin nan?
Zame kin ake.
Iya nan.
Za ku faɗa da shi an ɓata da shi.
An zo ki ga
Kalle ni. Baba.
Yayi.
Baba. Baba. Baba.
Normal. Wannan idan an fara.
Duniya ma ta shaida haka.
Zuciyata ta tumbatsa da soyayyarta domin hatta tsuntsayen da ke cikin gidan nan ma sun shaida haka.
Idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyarta, to dan Allah ka bari. Idan da gaske zuciyarka ta amince da soyayyarta, dan Allah ka bari mu ci gaba da kafa soyayya. Sure, sorry, zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata. Dan Allah ka bari mu shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi. Ka amince duniya ta ci gaba da kallon mu a matsayin masoyi da suka kere sa'a. Ka amince duniya ta ci gaba da kallon mu a matsayin masoyi da suka kere sa'a.
Dan Allah ka bari na ba.
Cin amanar matarka?
Eh, ke yasa ke ga tun farko na so ki bar gidan nan.
Ok, na amince zan tafi kamar yadda ka buƙata.
To, shige ki tafi. Tafi dan Allah.
Zauna mu yi magana.
Ce magana za mu yi.
Tafi kin zauna kan kujera ba dan Allah.
Kashe ka.
Zauna ne magana.
Babban jirgi.
Yau an samu.
Zauna ne magana. Allah ya annabi gaban goron nan.
Ta ce annabi. Ta ce annabi. Ai ta ce annabi.
Masoyin
Ai ka ga wallahi sai ya bai.
Kai wata kai wata haka
Wallahi sai ya bai. Ai ta gama. Ai kin gama da shi.
Ya.
Tunda kika ci.
Ai kin ci goro wallahi.
Kai auta ka cika zirga zirga fa.
To zo sun da shi ma za mu yi. Eh, shi ne ɗaya ƙanin na rawa biyu shi ne ɗaya ƙanin.
Na kabara, a nan ɗan ɗauke mana a kayan light ɗin nan daga gurin.
Suna ciki?
747 ba.
Babban jirgi.
Bilu ba kori.
Babban jirgi.
Tafi dan Allah.
Zauna mu yi magana.
Maganar da za mu yi.
Kai dai ka zauna. Idan kana so na tafi sai ka yi breakfast sai na tafi.
Cut and freeze. An rage.
Idan ka yi breakfast sai na tafi.
Ba na jin yunwa.
Ba ka so na tafi kenan. Ok.
Kina juya.
Ina tuna. Tun jiya fa baka ci komai a cikin gidan nan ba. Ya za a yi ka ce min baka jin yunwa mai gida?
Ba na ji ne shi yasa da ina ji a da na ci.
Ba ka so na tafi kenan.
Dan Allah ki tashi ki tafi.
Ai na gaya maka sharaɗin.
Ko. Inda eh mana haka ake yi. Wani abun ya fara kama ka. Yasa a'a abun ya fara dan kama ka kaɗan. Ka san abun ba Guba ai ba a tuwansu take zuwa.
Kafin yayi ƙarfi.
Action. Rike zai.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Cut.
Gaskiya ban ji daɗi ba za ki ba abokina guba wallahi.
A wannan gefen.
Ya baka shi a cikin.
Wando. A to ai ba matsala ne.
Ba dai na san ƙarami.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
An gace nan gurin ko duk da
Mugun take za sa. Ni zan ci sa na abu. An kallo tabbatar an masa.
Taso taso. To shikenan. A Yanzu ku sai da yana ina abu an kawo shi ai.
A kawo abu.
A bashi abu.
Me wannan ɗin?
Kafa ki haɗe.
Action!
Shiga ɗauki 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 a haka.
Kin ga abin yadda yake ko?
To ai na yi abin da
To mu je?
Rolling.
Rolling.
Ci gaba da reaction ɗin ka sai.
A ya riga ya tafi.
Ya waye.
Ina ya tafi?
Ai shi zai riga fito da abu.
To wannan menene abu?
Ko gari ka so.
Wani ne ne ainihi? Sha ake yi amma?
Eh mana.
To shi ne kuka ce a
Mata ma suna mugun amfani da shi. Mata suna
Sai wani sun din ne.
Maganin me?
A wajen mata?
In kana ji a kurkura batu.
Kana ji? Yana tambayar ka, Rabi'u na tambayar ka maganin me?
A 11.
Uncle. Kileba. Kileba.
Emotional ko ya can kuma komai. Emotional ba. Ka san wani lokacin mutum shi ke kare kanshi. Sai ne shi baya magana.
Rolling, silent na Allah. Rolling.
Action.
Kai. Ni wannan.
Malam, in ba gawa bace to menene wannan a nan gurin?
Kaga kai. Buɗe mana wannan abin da wanda ne.
Ku kalli juna. Ya. Action.
Kai me wannan? Kamar ya kayan wanki.
Malam, in ba gawa bace menene wannan to a nan gurin?
Kaga. Buɗe mun ga me a ciki.
Wala
Ɗauki da wayar ki suri.
Yanzu wannan ya sa a dinga maganganu.
Yawwa, ɗauki.
A ai yanzu na Ni dai yanda da ne ba na tsoron to wallahi.
A ga. Kin ɗauka tashi.
Tashi muri.
Ni ne. Ni ne nan.
Yana kwanta.
To ga wanda za a nade, ga ta nan wanda za a nade. Kar ku ce mana mata muna ɗaukan mata. Ga ta nan za a nade ta yanzu. To ai shi ne.
Ki tsaya kake ka tafi.
Yonin addu'a ga ta nan mata za a ɗauka. Namiji ne aka ɗauko za ba ni.
Eh,
Namiji ne aka ɗauko a kan kafaɗa. Za a sauƙi shi, za a buɗe, za a gama mace.
Gaskiya mace, gaskiya.
Za a canja mana lissafi.
Musulmin fim ne.
Juyo ga shi nan kin gashi.
Musulmi ne wannan fim.
Ne au, na ɗauka ya bar sauran au.
Ko da kin tashi sai da wayan nan. Turo mana bi.
Sai ruwa ki ai ta haɗa baran Wata nawa ki haɗa?
Yawa ya.
Allah kiyaye yarinyar nan. Amma sa ba ta.
Wai ya sa ban kira ka ba? Da idan ba na manta ba.
Miƙe za a yi wa wallahi duk tura. Amma kamar ta kalli nan ko?
Ce maka tashi.
Kalli sama. Shi ne ya ce ga nan.
Za da miliyan 2.
Ai da wallahi su ya turo a kan nan.
Ɗauke numfashin ki.
Kuma gurin
Ya haka ne da take.
Eh, ma ka ɗauka kai ma ba. Wannan ne naka.
Shi ya kamata shi ne kamar sama ya kallo.
Mu je. Mu je. Je buɗe. Aiki muke kai. Nani?
Tsaye take fa.
Kaga.
Action.
Bude mana wannan abun da ne. Bude shi. Gashin baki ne ita ne ko
Me ɗarin sa baki?
Dan rufe idan, dan rufe, dan rufe. A buɗe fuska, dan buɗe fuska.
Ɗauka ka ɗauki bala ne ba ta shi to nan kai.
Sun sheƙe.
Ko fita da wasu bari.
Yanzu yana ɗagowa.
Kuma fa suna wani da ba ko da ke aikin da muke yi.
Wallahi ni ba ni kyau. Instagram ma wani ne ba. A hannun wa ma yake.
Rolling. Rolling. Dan Allah ku.
Silent. Silent.
Action.
Kace kayan wanki ne. Kace kayan wanki ne.
Silent. An kule ka dawo ta nan.
Haka. Ba ɗauki Zubaida ba.
Yan ma police ka dawo ta nan.
A YouTube ɗinka da ka je ka sa? Uncle.
Alamin, ka yi abin da kai saboda sama island ɗinta.
Wani ya mata ina wani ya mata level.
Tsaya a nan.
Me wannan?
Ba komai ma kace.
Sai ta mai hanya ya fita. O yanzu, okay, yanzu ba ɗauka ba. Ai ya yanko ana.
Dawo, kina waya.
Wallahi ban san tafiya ne ba, Allah sai ya ji. Kai dawo ce ta gagara kuma.
Wai miƙewa kai?
Miƙewa ne. Yadda na je can kuma da zan dawo na ji zan yi.
Wai ta kan wannan karfa kai?
Sadiya dan matso kaɗan. Ya yaka.
Yaya. Bari ma.
Daya. Biyu.
Ka je ka dunyo wani aiki da zai.
Wallahi zan ciro ka a nan ban ga ka da za su iya ba.
Wancan ne mai macijin.
Already wai ki tana Action.
Kuma babba ne?
Silent.
Eh?
Ko da zan rasa raina wallahi sai na ga bayan ku.
Kada ka sake kai faɗa da mutane domin ka sha bugu da makamai. Na san baka san wannan karatu ba, amma yanzu ka ƙara
Babu shakka ban san wannan karatun ba, amma kuma akwai wani karatun da na da ba.
Kuma duk ran da ne kwalli da ku sai na saka cikin cakar kwalli. Ta sauke waya ta nufi zuwa gurin Mary.
Menene kika fahimta, Mary?
Wai yaushe ne za mu bar wannan harka da take cike da ƙalubale da tashin hankali?
Director.
Menene yake
Mu samu maganin nan ba za a gyara.
To a gyara mana.
Eh, mu ma canza position da je ka gyara.
Kuma da
Ke ce ke zuƙan lemo.
Saki mun ƙarshe da Allah.
Dan gyara.
Mun ga duba nan gyara kuma sai taka ta kusa.
Taka ta ce?
Waye ta?
A waye taka? Da ita nake zuwa masallacin Juma'a fa kai.
Wallahi.
An ma rashin mutunci. Zan sa Malika ta wanka mamari a cikin sun.
Ina lemona? Ina lemona? An gursa sai ne ban bari ɗaya wallahi. Ya haƙuri. Zan zo in karɓa fa.
Je?
Yawwa.
Ka gyara? Eh. Zo ki faɗa. Fa'iza. Rolling.
Rolling.
Action. Kamata.
Me kika fahimta ne, Mary?
Wai yaushe ne za mu daina wannan harka da take cike da ƙalubale da tashin hankali?
Director, ga wani jirgi nan.
Ka ji wannan ko baka samu wannan ba?
Kai, birin dindindin.
Yaushe ne za mu bar wannan harka wacce take cike da ƙalubale da kuma tashin hankali? Mu je?
Mu je.
Action!
Yaushe ne za mu bar wannan harka da take cike da ƙalubale da tashin hankali?
Menene yake baki tsoro ne, Mary?
Sorry director, zan juya ko kuwa?
Yanzu ba sai mun gama
Ai, ba Ai ba ina jin tsoro, ai ba zo gurin ba. Action.
Sai ma na matso na miki ma.
Action!
Menene yake baki tsoro, Mary?
Ina jin tsoron yacce ƙarshen mu za ta kasance. Tun da kuka min maganar mutuwan Salamatu.
Sake.
Okay. Ina jin tsoro yadda ƙarshen mu za ta kasance. Tun da kuka min maganar mutuwar Salamatu, tun daga lokacin har yanzu ban dawo cikin hankalina ba. Kuma gaba ɗaya da na sani ma nake.
Mary, mu ma mun san fa ba akan daidai muke ba. Amma insha Allah kafin mu mutu za mu daina.
Dan yi gaba.
Au, ya.
Yayi. Hakim yau yayi.
Ɗora dole.
Sake sake dala ɗinki kausa. Action!
Mary, mu ma mun san ba akan daidai muke ba. Amma ba za mu mutu ba mu daina wannan harkar ba. Za mu daina.
Yaushe muka yi alƙawari da Ubangiji?
Yaushe ne za mu daina? Kwashin ɗin farko. Shin mun yi alkawari da Ubangiji ne cewa zai jinkirta mana?
Sai mun gama sheƙe mu sannan mu tuba sannan kuma mu mutu.
Sai mun gama
Action!
Yaushe ne za mu daina? Shin mun yi alƙawari da Ubangiji akan zai jinkirta mana har mu gama sheƙe ayanmu sannan mu tuba mu daina?
Wai waye ne ya bugo wannan abu?
Ce da Allah mu je juya ki.
Kokar ƙasa.
Let's go. Pick off. Action!
Yaushe ne za mu daina? Shin mun yi alƙawari ne da Ubangiji zai jinkirta mana har mu gama sheƙe ayanmu sannan mu tuba mu mutu?
Yaushe ne za mu daina? Shin mun yi alkawari cewa
Daidai ta faɗa dai kawai ta karkaɗe. Let's go, sake faɗe. Action!
Yaushe ne za mu daina? Shin mun yi alƙawari da Ubangiji ne cewa zai jinkirta mana zai jinkirta
Zai jinkirta mana sai mun gama sheƙe mu daga nan. Zai jinkirta mana daga tashi daga nan. Action!
Zai, okay. Zai jinkirta mana har sai mun gama sheƙe ayanmu sannan mu tuba mu mutu?
Mataki kun ce kowane mutum yana irin tasa mota ce kuma na.
Kowane mutum yana da irin ƙaddararsa. Mu ta muƙaddara ce ta zo mana a haka.
San ban yarda ba.
Ki kaɗa hannun dai.
Action!
Mu ta muƙaddara ce ta zo a haka.
San ban yadda ba.
Wannan ba kaddara ba ce, mu ne muka sanya kanmu a ciki.
Wannan ba kaddara ba ce, mu ne muka sanya kanmu a ciki.
Ta juyo ta kalle su. Ina ne zan haɗu? Ina zan haɗu da ƴan uwan Salamatu?
Ku faɗa min, ina ne zan haɗu da ƴan uwan Salamatu?
Me yasa kike son haɗuwa da dangin Salamatu?
Kawai ni dai ina son na haɗu da su.
Zan kai ki haɗu da su.
Zan kai ki ki haɗu da su.
Zo ki wuce. Very good. To nan. Daga juyo
Za ki
Mu koma can
gari ne ya
San ban yadda ba. Dan haɗa ku tun video shot, amma sautin yana kanta.
Kai, tashi da kayan wajen.
Ta wanda fa'ida kike da yanda kike taɓa ta, dafa ta.
A jikin
Da yanda kike dafa ta, mu kaddara mace ta zo a haka. Ki kuma Sadiya, juyo maka fuskar ki. So mu je rolling. Roll. Kaddara mace ta zo aka action.
Mu fa ba kaddara ce. San ba haka ba, haka ba ne.
Wannan ba kaddara ba ce, mu ne muka sanya kanmu a ciki.
Wannan ba kaddara ba ce. Mu ne muka sanya kanmu a ciki.
Ka juya, ina zan haɗu da yan uwan abin da
Ki faɗa masa.
Idan jirgi ya wuce, ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan, na bar muku. Ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan.
Umaira. Ɗan taɓa bayan ta abun nan.
Na bar muku.
Eh. Yayi.
Let's go.
A wata jirgin nan. Dan kan na yawa yayi.
Je.
Eh, mu je.
Action.
Ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan. Na bar muku.
Amma dai kamar da kika alƙawari, ina son ki kai ni na haɗu da ƴan uwan Salamatu.
Dan tsaya.
Pick up.
Action. Action.
Ga wani jirgin nan ya zo ne.
Ai wani mashin ɗin ne.
Mu je, mu je, ɗora kawai.
Ku ɗan kashe.
Ɗora, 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 action.
Amma kamar yadda kika yi alƙawari.
Maimaita.
Ɗora mu je, za mu ɗauki CU ɗinki ne, ba matsala, ɗora kawai. Tafiya muke buƙata, action, ɗora.
Amma kamar yadda kika yi alƙawari, za ki haɗa ni da
Amma dai kamar yadda kika yi alƙawari, ina son ki kai ni na haɗu da ƴan uwan Salamatu, sai ki tafiya.
Ina so
Action.
Amma kamar yadda kika yi alƙawari, ina so ki kai ni na haɗu da ƴan uwan Salamatu.
Very good. That was idea, well done. Very good.
Ina? Ci, ɗinta ta ɗauko jakar.
Wata rana yanzu insha Allah ta'ala muna aljanna. Wai.
Na mai ta zuwa ziyara.
Dan mu leƙo.
A'a, mu ma muna can ziyara.
Mu je ziyara.
Maƙota da maƙota. Au, na ce za ka
Zan leƙo, zan kawo miki ziyara.
Za mu je ziyara.
A?
Lokacin kin yi aure ko?
A aljanna?
Ko a can ma ba ki aure ba?
Adam ma zan aure ballantana a aljanna.
Can a can ma ko a can sanan ko a can ko bariki zaki.
A.
A ta akwai wanda ba ruwansu da aure a can. Ƴan molewa ne. Ƴan club.
Ni mana kullum tana gidan giya.
Gaskiya dai to mu muna can.
Eh, kana
To sai wai suna can.
Kuna cikin wurin masu hulewa.
Kausar kina ciki.
Aljanna fa. To ko me za ka yi aljanna ai?
Let's go.
Maganar ki ba.
Je ki faɗo, Sadiya.
Ba mutuwa ba komai.
Faɗo, muna fuskar ki nake. Ta kanki zan fara fa.
Ko A haka nake.
Ba kashi ba.
Action.
Shi an daɗi.
Shigo, Sadiya. Ba na buƙatar kuɗin da na bar muku.
Darto. Zan ɗan gyara abin.
To gyara shi.
Gyara.
In kaga zai bata ma rai ka ciro shi.
Sai dai in leƙo in ce Usha miƙo mun zogale.
A'a, kana faɗar zogalen ma ga shafi ba.
Rolling!
Okay.
A ne.
Wallahi zan yi hauka.
Still rolling ko kayan kasuwa.
Baba Ɗiɗi. Babban jarumi.
Kina zuwa da ita ba na Komai da
Bawon mata.
Da Allah ka daina ma Baba Ɗiɗi haka.
Action!
Silent.
Sulama aji. Sulama aji. Sulama aji.
Ai wani abu dole kamar nan ba ɗauka da su ba.
Tunda bakin hanya.
Eh, wani abu dole sai in ba ka ba. Yanzu za mu yi asarar ban yi wannan sirrin ba. Kuma mu yi losing life kuma mu yi wasu abun nan ba.
Kuma ga gobe ba yi gargada da a fito gobe.
Baba Iza suna yi. Fani. Ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan na bar muku. Action!
Ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan. Na bar muku.
Sai ku kalli juna. Amma dai kamar yadda kika alƙawari ina so ki cika ki kai ni na haɗu da 'yan uwan Salamatu.
Amma dai kamar yadda kika yi alƙawari, ina so ki cika. Ki kai ni na haɗu da ƴan uwan Salamatu.
Ciki. Za mu bi ki bita. Shikenan, very good. Asawa, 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 shawo mayar sound mai.
Ke kaɗai kika zo mu? Gobe. Darakta, gobe za a izo su. Za ki kai ni Maiduguri? Ya, za a kai ni, za a yi. Ai da soyayya duk da
Ba kamfani ba, hanya Masu cinikin Aliyu za mu je.
Kamfani ba ne hanya.
Da ni darakta gobe?
Masu cinikin kina ga cinikin Aliyu ne?
To ai ni darakta ma ni ka watsar da ni. A izzar sannan.
Ko kai ne ba su da kai.
Don Allah su dawo.
Cameraman.
Dinga yi wa Annabi salati za su dawo.
Ana kai insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. La inda kina Annabi salati.
Dan Allah in fito gobe?
Ko ba a ne inda kina Annabi salati.
A ni na sani.
Ko ba a ne sake.
Yanzu dai in fito gobe?
Yau salati ne kika tsakanin ki da Allah. Kin yi ya kai 1000?
A'a, bai kai 1000 ba, amma na yi bakin gwargwado.
Kin yi 100?
A'a, ba wani.
Allah. Faiza.
Na?
Ban yadda kin yi salatin da aka yi
Wallahi ko ina salati. Ko ba na sallah.
A'a, ba wai to salati ai abin da ke cikin ya fi 100.
A yau? Wallahi ya fi 100.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na kowa banda mutum biyu.
Alhaji Baba.
Ruwa ne yake ba kashin jiba a bacci.
Aisha mai rage muke jira.
Kana ji? Ruwa ne yake ba kashin jiba a bacci. Jiba ya Ya yi wutan nefa.
Sadiya ta bai dawo.
Ya sa ya ƙofa. Gama ne ya taɓa ƙofa ya ƙofa da ta gashi ne ya ce kuma kwana biyu kwana jiya ka tashe na sallah wa kafin ya ce a ubanka ka sa wutan nefa tana ja na dan boro ban yake ba ka zuwa gidan kuwa.
Asalin yadda kike.
Ki dawo ɗan halin ki gaba.
Amma daga can ke ma asalin da kike waya.
Kai ka gaji baka ta ubanka.
Ke ko ɗan yawa kaɗan. Wai ki ta farko, wari wai ki sa kunin.
Kin san minute ɗin JK?
Rolling. AK, AK, AK. AK, AK mai duniya.
Masu makarantar su ne?
Roll.
Ai, ba ka da mutunci.
Alewa.
Rolling.
Action. Kina waya. Na rantse da girman Allah yana sa ku a cikin cakwalkwali. Kada ka faɗa da mutanen
Kada ka sake kai faɗa da mutanen. Ka sha ƙungulmi.
Kuma hangurɓa.
Mahangurɓa. Na san baka san wannan karatun ba. To ka ƙara darasi daga yau.
Babu shakka na yi darasi, amma ki sani cewa kaza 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 waye kit ya kashe waya. Amma ta sauƙi. Ta to gurin Mary.
Yayi, yayi.
Ne mu ma ba mun san cewa
Barin da kike barin gani.
Ba a
To dan kin yi wani abu ka zaki convince wannan abin da kike. Yanzu a towar da kika yi.
Eh, na sani.
To mu je baya, ki baya ki. Roll.
Rolling.
Ka kina ciki. Go.
Mary, mu ma mun san ba akan daidai muke.
Haka ne. Mu ma mun fa san cewa ba akan daidai muke ba, amma kuma ba ma
fatan mu mutu muna cikin wannan harka.
Za mu daina. Action.
Mary, mu ma fa mun san ba akan daidai muke ba. Amma ba ma fatan mu mutu muna cikin wannan harka. Za mu daina.
Sadiya, mun yi alƙawari wa Ubangiji a kan zai jinkirta mana mu gama sheƙe ayanmu sannan mu tuba mu mutu.
Kuma da ki kalmar nan ta faɗa. To ne.
Kowane mutum da irin ƙaddararsa. Mu ta mu ƙaddara ce ta zo a haka.
San ba haka.
Ai da ki wurga hannun ne ya shiga ciki.
Action.
San ba haka ba ne. Ƙaddara. Wannan ba ƙaddara ba ce.
Mu muka sa kanmu a ciki.
Mu muka sa kanmu a ciki.
Ku gaya mai na zan haɗu da wani salamatu.
Ku gaya mai ina zan haɗu da
Me yasa kike son haɗuwa da su?
Me yasa kike son haɗuwa da su? Kawai ina son haɗu da su. Zan kai ki.
Haka ta zo da jakar ba ta rataya ba?
Ta rataya ba a hannu.
Action!
Ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan. Kawai ni dai alƙawarin da kika ɗauka shi ne nake so ki haɗa ni da wajen samu.
Ranar sami, bi ta da kallo. Tana tafiya kuna bin ta da kallo. Dawo da jikin kiki. Ki ci gaba da kallon Kausar. Kalli juna. Kausar ta kalli da ta ce, to ya za ki tuba?
Sannan fa ya mun ba shi yasa na ga.
Biki gaida Hajiya Sara.
Oh, Daddy, na shiga ne. Ina kwana? Lafiya lau, Nafisa.
Sannan suka fara da kai amma Nafisa ma ba abin da take iya ci wutar irin larabci. A yanka? To za mu ɗora daga wurin karanta muku na gaba don mu shi kawai shaf shaf.
Na shafa. Na shafa.
Ayin. Action!
Dan danna ta da Allah, kar ta daina mana motsi. Shigo Abalo.
Sai ki fara reaction ɗin kakarin amai.
Hajiya Sara, sannu.
Cut. Very good.